Assalamu alaikum. Barka da dawowa Hausa Tech TV. A yau bidiyon namu zai zama na daban kuma na musamman. Kamar yadda kuka gani, yau zan koya muku yadda za ku iya haɗa cartoon, wato animation na gwaiguna a kan wayanku. Wannan wato tutorial ne da zai tallafa wa wasu don su samu hanyar da za su iya samun kuɗi a kan intanet wajen yin amfani da wannan dama, wato kuna haɗa naku cartoon ko ɗan gajeren shiri ko kuma wato fim da za ku iya sawa a kan tashanku na YouTube domin ku samu masu viewing. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin wayan namu direct, sannan mu dubo wani application da wani application ne za mu nema wanda za mu yi amfani da shi domin haɗa wannan animation. Saboda haka mu shiga daga cikin tutorial ɗin, amma kafin nan, sunana M Bash, kuma ku yi subscribing idan ba ku yi subscribing a wannan channel ba. To, kamar yadda kuka ji dai, wannan darasi ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce duka mutane masu sha'awan irin wannan harkan sun san shi, wanda za ka iya yin sa a waya ba tare da wato ka nemi kwamfuta ba, ka sai manya-manyan abubuwa da za ka yi da su da suke da matuƙar tsada. To, abin da za ka yi na farko shine za ka tafi a Play Store. Kamar yadda muka saba, idan za mu sauke duk wani application mukan shiga Play Store ne. Za mu shiga Play Store, sai mu searching sunan application ɗin da za mu yi amfani da shi wanda ake kiransa da Plotagon. Aka sa P L A T A G O N, shine Plotagon, kamar yadda kuka gani a nan. Wannan application da shi za mu yi amfani. Kamar yadda kuka gani, na riga na installing nasa akan wayan, sai dai yana buƙatar update, wanda ni kuma ba zan yi update ɗin ba. Zan bar shi haka saboda yana da ɗan nauyi sosai. In ka ce za ka yi update nasa, yana ɗan jan MB zai. Saboda haka application ɗin gaskiya na da ɗan nauyi, yana kaiwa wajen megabyte 200 ko fiye da haka. Bayan ka ɗauko shi ma a cikin application ɗin, za ka iya sake downloading wasu abubuwa da za ka na amfani da shi. Sai dai kuma idan ka yi downloading ma, kai ma ka san duk dai amfanin ka ne. Saboda haka za ka iya sa MB da yawa ka siyo shi, ai ka downloading nasa ka yi amfani da shi. Kun gani, MB sa ya kai guda 213, 213. Saboda haka sai ku yi downloading nasa ku installing. To, yayin da ka yi installing, sai ka zo ka buɗe shi. Shine a nan kamar yadda kuka gan shi a nan. Sai ka zo ka buɗe shi. Za ka ga a farko yana maka wannan loading ɗin, sai ka ɗan jira shi ya buɗe. To, ya danganta da kuma yanda wayanka tana da RAM da yawa ne ko kuma ba ta da storage da yawa. Idan tana da storage da yawa, gaskiya za ta fi maka sauri. Misali, RAM ɗinta yana da ɗan girma kamar 3 gig sama, za ka ga ya ɗan fi maka sauri. Saboda haka idan ka buɗe a farko, in datan ka a buɗe yake, za ka ga irin waɗannan abubuwan da suke maka talle. To, sai ka wuce kawai ka zo ka taɓa wannan waje na biyun na tsakiyan. Sorry. Za ka taɓa wannan na ƙasa, alaman abu mai kaman kyamarar nan. Shi za ka taɓa na tsakiya na ƙasa nan, sai ka taɓa shi, zai nuno maka nan. Idan ka taɓa creating wani project, za ka gaggansu a nan. Duk wannan abubuwan da na creating ne na haɗa kenan. Abin da za ka yi, za ka fara da farko, sai ka zo ka taɓa wannan na sama da kuke gani inda aka sa create new plot, create new plot, sai ka taɓa shi. Wato nan kenan, create new plot. Idan ka shiga, za ka ga ya nuno maka nan wajen. To, abin da za ka yi shine, idan new version kake amfani da shi na application ɗin, za ka ga interface ɗin ya ɗan bambanta da wancan. Amma dai abin da za ka fara dubawa shine irin wannan abu da yake saman nan. Wannan abu mai alama abin da 'yan drama suke bugawa idan za su yi wato ɗauki fim. Shine wannan na sama na farkon da kuke ganinsa. Shi za ku taɓa. Shine za ka zaɓi wato scene. Shine wato wajen da kake so ka ɗauka. Idan cikin ɗaki ne, cikin aji ne, cikin wane ne dai za ka zo. Idan ya nuno maka nan, sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta scene. Gashi a nan.
Za ka ga an rubuta scene, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa, za ka ga ya nuno maka nan wajen. To za ku ga ko idan intanet ɗinka a buɗe yake, zai loading ya nuno maka hotunan wuraren da za ka zaɓa. Yanzu intanet ɗin yana buɗe amma ban sani ba su ko bayi da ƙarfi sosai, bai nuno ba, amma kowanne za ka ga dai da sunan wurin. Kamar nan gun za ku ga cafe, elevator, FX restaurant, ga su sunan dai, TV, sofa, waye waye, duk sai ka zaɓi shi ɗakin da kake so ka yi amfani da shi. In waje ne, in ma wato cikin ɗaki ne, idan wajen kan titi ne da waye, duk da ku ga wato yanda abin yake. Saboda haka ni yanzu a nan bari mu zaɓi kowanne ma, bari mu zaɓi wannan flower shop corner ɗin. Flower shop corner, bari mu zaɓe shi. Za ka ga yayi loading, to ya nuno maka nan. To a nan ne za ka zaɓi yanda za ka sa wato mutanen da za su fito, wato kamar actors kenan. Sai ka sake taɓa wajen da aka saka character nan. Kuna lura kawai sunan za ku gani, ta iya yiwuwa wanda za ku ɗauko version ɗin da ku ɗauko sun canja masa tsari. Amma idan ka zo ka taɓa wajen da aka sa character, gashi a nan, sai ka taɓa wajen. Idan ka taɓa, zai nuno maka ka zaɓi mutumin da kake so ya fito. Idan mace ne, za ka ga ga mata, in namiji ne, in waye. Amma kuma za ka iya creating character ka da kanka ma, amma dai a wannan bidiyo ba zan koya muku yadda za ku yi ba. In kuna buƙatan ku sani. Yawwa, idan muka tashi yanzu da bari mu zaɓi misali wannan na farko, The Honk. Yawwa, idan ka zo za ka ga gashi nan. A nan wajen gaban sunansa The Honk ɗin, za ku ga by the door to the left, wato wajen da zai tsaya kenan. Za ka iya taɓawa sai ka canja yanda zai tsaya ɗin. Misali idan ka taɓa kana so ya canja waje ko kan corner haka, za ka ga ya canja ya koma can kan corner. Kamar yadda kuke ganin sa, da yana bakin ƙofar nan, da yana bakin ƙofar nan, yanzu ya koma can. To haka za ka iya caccanja masa wuri ta hanyar taɓa wannan waje ko copy cup. To shi ma still za ka sake ganin ya updating ya dawo iya yanda kake so tsaya a cikin filin. To yanzu mu bari mu bar shi a wato wajen ƙofan kenan. To yanzu idan muna so mu sake saka wani mutum a ciki character, sai mu sake zuwa mu taɓa na ƙasan nan inda aka sa character na biyun nan. In kuka tuna, na farko a saman yake, yanzu za mu saka na biyu. Sai mu sake taɓa character, sai mu zo mu zaɓi misali a ce macen nan. To kun ga suna tsaye a guri ɗaya. To kamar yadda muka canja wajen da shi yake tsaye a nan a gaban sunan character, shi ma za mu iya taɓa. Za ku ga is by the door left to the right, by the door to the right. To kun ga yana tana suna fuskantar juna. Za mu iya canja mata guri kamar yadda kuka sani, amma a wannan bari mu bari haka saboda muna buƙatar su tattauna a tsakaninsu. To yayin da ka gama samun mutanen da za ka saka a cikin filin, ba za ka saka mutum ya wuce biyu ba kamar yadda kuka gani. To za ka zo idan kana so su fara magana da juna, za ka zo, ko kuma kana so ko su gaisa ko su yi wani abu makamancin haka. A saman nan ga abubuwan da za mu yi amfani da su kamar yadda kuka gani a saman nan. Kamar yadda za mu zaɓi wurin da za su tsaya, mun yi amfani da na farko scene. To haka idan za su yi magana, na biyun nan za mu yi amfani da shi. Wannan wanda yake da alamar message haka a jikinsa shine, sai mu taɓa shi, alamar wato magana za a fara. To a nan na farko sai ka zo ka zaɓi character da zai fara yin magana. Za ka ga sai ka taɓa shi, sai ka zaɓi misali in The Honk ne, namijin ne kake so ya fara magana ko macen, sai ka zaɓa, gashi ya baka option guda biyu. Yanzu a nan mu bari mu fara da namijin, shine za ku ga wato kyamaran ya dawo kallon fuskansa. Amma duk da haka za a iya canjawa, amma mu ba za mu canja ba. To idan kana so yana magana a tsaye ne ba tare da ya yi motsi ba, za ka bar shi a yanda yake a nan gurin. Za ku ga an sa neutral. Za ku ga an sa neutral, wato yana tsaye dai ba zai yi wani abu nan ba sai da ya yi magana. Za mu iya canjawa idan muka taɓa mu mai da shi in kuka ne, in mene ne, in duk za ku gani gashi nan a rubuce a nan wajen. To mu a nan bari mu zaɓi happy, wato yana farin ciki. Bari mu zaɓa, gashi. To a nan kamar misali ya haɗu da budurwarsa kenan za su yi hira. To a nan akwai abu guda biyu. Na farko shine za ka iya taɓa wajen nan sai ka rubuta abin da zai faɗa da Turanci, amma idan ka rubuta da Turanci, wayanka za ta yi amfani da voice note na wayan ko voice menene, voice acting ne ko menene suke cewa, kai rubuta da Turanci sai ya faɗa. Amma idan kuma ba za ka kana so kai ka sa muryanka ne, sai ka zo za ka taɓa wannan, sorry, abin Alaman microphone a nan wajen, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa wannan alaman microphone, wato shi za ka sa muryanka ne da kanka. Sai ka zaɓi mutum da za ka yi amfani da shi ka sa muryanku. In ka taɓa yanzu haka, za ka iya taɓa wajen recording, sai ka yi recording muryanka. To da yake yanzu ina yin recording a screen ɗin wayan, ba zai yiwu na amfani da wannan sau biyu ba, microphone sau biyu ba. Sai mu sake recording na kyau tunda na ga zai ba mu dama mu yi. To misali ka sa muryansa, to ita ma za ka iya amfani sai ka saka muryan nata. Ta yaya za ka yi haka? Sai ka zo ka sake taɓa wajen wato da muka taɓa na farko na saman nan, ai na biyu sai muka sake taɓa shi. To sai ka zaɓi wanda za ta yi magana, sai ka taɓa ita wannan ɗin. Ita ma sai ka taɓa alamar microphone ɗin, sai ka sa murya. In akwai mace da kuke zaune da kake so ta yi muryan mace, sai ka sa. In kuma babu, kai da kanka in za ka iya maƙala muryanka ta yi na mata sai ka yi. Misali ni ma bari in gwada, sai in taɓa kan recording. To misali dai na muku saboda kai dai ku abun nan na dai kwatanta ne. To idan ka gama duka maganganun da za ku yi, idan kana so a ƙarshe misali ku su rungumi juna ko kuma su gaisa ko wani abu makamancin haka, ko kana so ka sa rubutu a tsakanin abin da suke yi, za ka zo a saman nan ka taɓa rubutu ka sa. In kuma kana so su gaisa ne, sai ka taɓa alaman hannu ɗin nan, wannan yanda yake alaman hannu ya ɗaga sama, sai ka taɓa shi. Sorry, na taɓa wanda ba daidai ba. Yauwa idan ka sa abun da ba shi kake so ka sa ba, za ka iya jan sa gefe haka. Idan ka taɓa ka ja gefe zai ka taɓa wajen gogewan cancel ɗin nan zai cire shi. To yanzu za mu taɓa hannu ɗin nan, sai mu zo mu saka wato ita wannan ta miƙa masa hannu misali sun gaisa, sai mu zo act ɗin, sai ka zo ka taɓa na gaban nan. Me zai yi? Sorry, sai ka taɓa action ɗin da za, sai ka taɓa misali bari mu sa handshake na yauwa handshake gashi nan gaisuwa a hannu, to za su gaisa. To kun gani kamar yadda abin yake kenan. To yanzu misali mun gama kenan. Kana so ka playing ka ga aikin da kai, shine wannan na ƙasan nan da ku gan shi a ƙasa nan, angle na ƙasan nan shine alaman playing, sai ku taɓa. To za ku gani. To wannan kana so ka dawo daga farko ka ga aikinka, sai ka zo ka taɓa scene abunan na farko, sai ka taɓa, sai mu playing mu ga yanzu me zai mana.
A barkanki dai Saratu, wato na ji daɗin haɗuwa da ke a wannan waje.
Yawwa, barkanka dai Malam Isa, ka zo ƙalau ko? Saboda dama na ji daɗin yanda ka ce za mu haɗu a wannan waje saboda gurin yana da daɗin tsayawa sosai.
To kun ga yadda abin ya kasance. To yanzu misali mun gama kenan. Amma kaman gaisuwan da ka iya danne kansa, idan ka taɓa kana so shi kake so su fara yi, za ka iya mai da shi sama. In ka taɓa kai ya nuno maka wani abun, sai ka ja shi sama, sai ya zama misali shine abin da suka fara yi kafin suka fara magana. Misali ga shi nan za ku ga gaisuwan ne a farko kafin magana, maganganun sun koma ƙasa. To haka za ka yi dai har ka samu abin da kake so. In ka gama za ka fitar da shi, sai ka zo ƙarshen nan yanda aka alaman wani box haka da ya sama, sai ka taɓa shi. To a nan sai ka danna save video. Idan ka danna save video, idan ka yi subtitle, ka yi rubutu da Turanci kana so ya fita tare, za ka taɓa na export with subtitles na farkon nan. Idan kuma babu subtitle, kawai za ka sa export without subtitles, sai ka taɓa shi. Sai ya fara, za ka ga ya fara preparing, zai rendering video. Idan ya gama za ka ga ya nuno maka yadda za ka yi saving, shi kenan yake saving. Yanzu ni ba na buƙatar yin saving ɗinsa, kawai na gwada muku yadda za ku yi ne, shi kenan. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Da fatan kun ji daɗin bidiyon nan. Idan kuma kuna buƙatar ƙarin haske a kai, za ku iya mun comment a ƙasa.
Sai a sake yin wani bidiyon mai tsayi da za a yi muku bayanin komai. Da fatan kun ji daɗi. In kun ji daɗi, don Allah ku yi liking na bidiyon saboda kuma ku yi sharing a wasu abokanku su ma su gani. Kuma da Allah idan ba ku yi subscribing a channel ɗin ba, ina roƙon ku da ku yi subscribing domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa da kuma jin daɗin yi muku bidiyon. Na.